Nishaɗi. Fitacciyar jarumar Kannywood Fati Muhammad ta dawo wasan kwaikwayo bayan shekaru 10 da ɓacewarta. Mun samu labarin cewa fitacciyar jarumar nan Fati Muhammad ta koma bakin aiki. Wani shafin Instagram mai suna Official Kannywood ne ya bayyana hakan. A kwanan nan aka ɗauki hoton jarumar daga wani wurin ɗaukar fim tana tattaunawa. Hotunan suna ci gaba da yaɗuwa a shafukan sada zumunta. Shafin ya yi amfani da rubutun Hausa wajen isar da saƙon taya murna a gare ta. Ita dai wannan jarumar ta daɗe ba ta sake fitowa a cikin wani shirin fim na Kannywood ba tun shekara ta 2010. Mutane da yawa sun yi tunanin ba za ta sake fitowa ba. Komawarta hakika zai ƙara wa masana'antar daraja saboda ƙwarewarta da kuma hazaƙanta. Jarumar ta yi ritaya daga masana'antar shirya fina-finai ne bayan ta auri abokin aikinta Sani Musa Mai Iska. Bayan rabuwarsu ne ta dawo a shekara ta 2011 ta sake yin aure kuma ta bar masana'antar. A halin yanzu dai jarumar ba ta da aure kuma ta yanke shawarar komawa kan harkar fina-finai. Da yawan mutane har yanzu suna kallon ta a matsayin fitacciyar jaruma mace a Kannywood. Ta kasance mai masoya saboda juriya, kyawunta da kuma sauƙin kanta.